Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Ina muku albishir da cewa a wannan shekara Shakata TV ya tanadar muku gagarumin biki na Kannywood wanda za a zaɓi jarumai gwarazan shekara. Wannan gasa gasa ce ta zaɓar jarumin jarumai da kuma jarumar jarumai da kuma gawurtaccen ƙasaitaccen gwarzon fim na shekara. Sannan kuma za ku zaɓi gwarzon daraktan ku na wannan shekara, sannan za ku zaɓa mana gwarzon producer na wannan shekara, wanda kowane masoyi zai fito ya ba da gudunmawa domin ganin an zaɓi kowane jarumi kake so. Kawai ku shiga tashar Mu Shakata TV, ku danna mana subscribe, liking a YouTube channel ɗin.
Gaskiya burina na rayuwa, akwai kalman da ake cewa you should marry a rich man, but I want to be a rich woman. And I hope that answered the question. I want to have everything, I want to achieve everything, and I want to do anything I could to make that possible. Cikakken sunana Fatima Hussaini Abbas.
Mun ga cikin 'yan shekarun nan, ƙila shekara ɗaya biyu baya, kin fito a cikin fina-finai kuma a matsayin jaruma. Kin kai ga samun kyautar karramawa a wannan shekara ta 2025. Kin taɓa yin acting ne kafin ki shigo harkar fim ko irin na makaranta ɗin nan?
Gaskiya ko sanda nake secondary school ban taɓa yin drama ba don ban sami wannan daman ba. So kawai dai acting dai ni na sa a raina kaman kowa ma jarumi ne, saboda duk muna living rayuwa one way or another. Akwai abubuwan da idan kana yi, idan da wani zai kalla zai irin tunanin ai wannan jarumi ne, he's doing well. So but only few people, kamar yadda nake yawan faɗi, su ne suke da sa'an da za su yi shi kuma a biya su sanadiyan wannan a matsayin sana'a.
Gashi kin fito a fina-finai, wanne ne na farko wanda kika fara yi?
Fim ɗina da na fara yi, sunan shi Sirrin Kyau. Fim ne da Mazaje shine producer and kuma director a Pala, while the script writing was done by me and a friend of mine, Usi Madobi.
Ke kanki ke kika rubuta?
Labari na ne.
To a karon farko da za a sa miki kamara ki fara acting, ya kika ji?
Gaskiya babu wani abu da ya zama min sabo a karo na farko da za a samu kyamara because I've always been an extrovert. Gaskiya magana ne dai kawai ban fiye yi ba, amma idan ina guri za a san ina guri. So bai yi min wahala ba ko ganin mutanen da suke gaba bayan kyamara da sauransu. Kawai na sa a raina this is what I want to do and kuma shi zan yi kuma sai zan yi.
An ganki kin yi shiga na iya ce ta musulunci sama da ƙasa ranar da za a yi bikin baki karramawa. Dama kin taho da niyyar a baki wannan kyauta ne ko ko Allah ne da ikonsa?
Eto, sanda aka yi maganan kyautan dama na san an yi nominating ɗina and kuma na tafi da shirin dama zan je in yi because na san na yi ƙoƙari, but ban sa ran dama zai zo hannuna fully ba. But duk abin da aka ce maka an yi nominating ɗinka, kana sa ran possibility cewa za a iya kiran sunanka. And kuma maganan shigar da na yi, kawai I just dress to feel comfortable ne. Ban yi shi da wani ya zama abin da za a yi magana a kai ba, but I'm proud of the feedback. I'm also proud of myself. So, na gode.
A cikin fim ɗin Labarina, kin nuna tausayinki a karon farko ga Mai Nasara yana talaka kuma ƙawarki ta masa butulci. Wannan ya ja miki farin jini wajen mutane. Amma misali ƙaddara wannan abin zai faru a zahiri. Mutumin da ke kin yi makaranta kina da ilimi kuma da wayewa, shi kuma ina ɗan tasha. Kina ganin aure zai yi tsakaninku a haka?
Eto, ko a shirin Labarina da ake yawaita cewa Jamila ta yi ma Mai Nasara butulci, a inda ni ne understanding labarin because as an artist, Na karanta labarin a matsayina na jaruma, kuma na karanta labarin kuma na kalli labarin a matsayina na viewer. So Jamila bana tunanin ta yi wa Mai Nasara butulci da farko, sai dai maybe a karo na biyu, kuma a karo na biyu Maryam ta yi wa butulci ba shi Mai Nasaran ba. Dan a karo na farko mace ce da ta nuna tana son shi, sannan kuma ta yarda da cewa za ta aure shi. Akwai matsalolin rayuwar da ba kowace mace ce za ta iya jurewa ba. Sannan kuma ana yau ta faɗin dama, idan namiji ya tashi neman mace, tabbatar da cewa zai iya bata makamancin abin da take samu a gidansu. Ba wai ya aure ta domin ya bata ƙasa ba, saboda wannan cutarwa ne. Dan shi karan kanshi ba zai so kanwar shi ko ta yar uwar shi ta tsinci kanta a wannan irin yanayin ba. So dan saboda Jamila ta yi canjin ra'ayi, ba zan iya kiran shi butulci ba. And ita kuma Maryam, on the other hand, ita mace ce da dama tana gudun duniya, and also mace ma da take gudun duniya tana da rufin asiri fiye da Jamila. A storyline din, idan har mai kallo zai fahimta, Maryam tana da rufin asiri sosai fiye da Jamila, sannan kuma tana da godiyan Allah. Unlike Jamila, ba ta kai ta ƙarfi ba, gidansu ba su kai su ƙarfi ba, ba su kai su komai ba. So kuma ita Maryam tana neman so ne, ba tana neman so because ita she's comfortable and she's okay. Dan Maryam ta zaɓi Mai Nasara, she sees a future with him. Akwai matan da za su iya ɗaukan mutum ko da bai kai wani position ba, da suna ganin kamar nan gaba zai zama wani abu. Akwai kuma wasu matan da ba su da wannan haƙura. So kawai dai Allah ya halicci mutane daban-daban ne. Yawwa, Allah ya halicci mutane daban-daban. So don haka, don sabida Maryam ta yi haƙuri, ni as a person, idan ina position ɗin Maryam, which is I can take care of myself, ban da wani abu da nake buƙata, so ban ga wani kuskure don saboda na bi soyayya fiye da kuɗi ba. But still kuma that doesn't mean Jamila ta yi kuskure, saboda babu macen da take so ta wahala, kowa tana son ta huta. Like for real, kowace mace tana son ta huta. So ya kamata mata mu daina backfiring yan uwanmu mata, saboda some comment sections din ma.
Je kira ga mata yan uwanki. Akasari jaruma in ta fito, musamman a role mai kyau irin wannan, maza na yi mata ca, wannan ya zo ya ce na son ta da aure, wannan. Kina gamuwa da ƙalubale irin wannan yanzu?
Mace ba sai ta zama jaruma ba take fuskantar irin wannan ƙalubalen. Sai dai in ce masha Allah.
To alhamdulillah, mun gane. Yanzu misali kina aiki ne ko makaranta ko kasuwanci, me kike ciki a yanzu?
Gaskiya duka. Ina cikin, I mean, gaskiya ina yin duka. Ina kasuwanci, sannan kuma ina makaranta, and also ina acting. So shi ma dai acting ma za a iya ce mai kasuwanci tunda shi ma sana'a ne. Yeah.
Makarantar wacce ce kuma wani mataki kike yanzu, ina nufin level?
Ina karatu ne a Polytechnic da ke nan Zaria, sannan kuma ina final year. Insha Allah ina sa ran zuwa May zan yi graduating.
Degree program kenan?
Higher National Diploma.
Higher National Diploma. Karatun ki baya ko kuma abin nan girgiza saboda kina fita locations da sauransu?
A gaskiya zai girgiza, saboda ba zan manta ba ko sanda na fara karatu from ND, same school ne da ND da kuma yanzu ina HND, my GP was more higher than now, saboda na sauka da kusan points da yawa. So ban ji daɗi sosai ba, but idan nema dama ya taho maka a hakan, sai dai ka bar wa Allah komai. And also ina godiya ga malamai na da suka zama wasu daga cikinsu suna da fahimta gaskiya, eh.
Me burin ki na rayuwa finally?
Gaskiya burina na rayuwa, akwai kalman da ake cewa you should marry a rich man, but I want to be a rich woman. And I hope that answered the question. I want to have everything, I want to achieve everything, and I want to do anything I could to make that possible. Insha Allah.
Kina so ki aure attajiri, amma kuma kina so ki aure, I mean, kina so ki yi kuɗi amma kuma kina so ki aure talaka, ba contradiction?
Maganar mijin aure a gurina ni Fati, ina son ya kasance mutum ne mai fahimta, because ni mace ce that I'm outgoing and I love exploring new things. Sannan kuma I'm very straightforward, banda kame-kame.
I'm this kind of person da mutum zai iya cewa ke ina son kin kalle kan ce ba na son ka, do ana yawan gaya min ba kyau, but ban iya wannan boye-boyen ba. So dole ne in kana neman miji ya zama mutum ne da zai irin fahimci cewa ko da a ce idan na gaya mata wani abu ba za ta yi ba, zan iya jawo ta, like zan iya jawo hankalinta ta hanyar soyayya da kuma nuna cewa dama shi babba ne, so he should learn to lead. Ba mutum ne da gaskiya kaza and he will take, no, I just want someone that is understanding. So kuɗi ko da kuɗi ko ba kuɗi, I want to have my own money.
Yayi.
Yeah.
Ƙarshe, za ki iya tuna sunayen fina-finan da kika ko kaka?
Zan iya tuna sunayen fina-finan da na yi because I come a long way. I really came a long way, though ba kowa ne ya sani ba. Wasu sukan yi tunanin ni sabuwa ce, but na kwana biyu. Akwai, I think, na farko Sirrin Kyau, na biyu na Ladidi, na zo na yi Makarantar Farko, na zo na yi Fatake, na zo na yi Amarya. Akwai fim ɗin da na yi waɗanda ba su fito ba irin su Tankiya da sauransu, sannan kuma na zo na yi Labari Na. Bayan Labari Na, na yi fina-finai irin su Jamilan Jiddan, na yi fina-finai irin su Uwar Gida da Manyan Mata, and currently I'm working on Baby da zai zo muku insha Allah a shekarar nan.
Wanne ne kika fi so ke a
Eh to, gaskiya duka ina so, duka ina so because kowanne yana da abin da ya yawa abin da yake matsayin da yake da shi a zuciyata, so dukansu gaskiya ina so.
Dr. Fati.
Thank you, sir.
A cikin fina-finan Kannywood,